A yanzu za mu gayyaci ƙungiyar AFAC Educational Foundation wanda suka zo mana daga birnin Kaduna. Baƙi, muna godiya da kasancewa da kuka yi tare da mu. Madame la ministre de la Fonction publique, je rappelle que nous sommes en compagnie de la directrice de la promotion de la femme. Donc, autant pour moi, c'est la directrice de la promotion de la femme au lieu de la directrice de la population. Madame la représentante de la ministre, merci, merci d'avoir été là.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نحمده حق حمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna matuƙar farin cikin samun damar halartar wannan taro a ƙungiyar, ko in ce majalisi na AFAC. Majalisi ne na malamai inda ake tarkizi akan manhaja ta karatu na musulunci. Kuma wannan majalisi ya tanadi wasu littattafai guda huɗu domin ƙara wato gyara karatu da fahimta ta malamai a wajen fannin asalibud da'awa, a wajen fannin maqasidin shari'a, da wajen fannin siyasatin shar'iyya, da kuma gaba ɗaya makarimul akhlaq. Mun zo ne saboda mu gabatar da daura akan waɗannan littattafai. Masu masaukinmu suka ga ya dace a sanya wannan daura ta dace da wannan taro na mata don mu samu ma mu halarta, mu ga irin ƙoƙarin da ake yi, kuma mun gani. Allah ya sa albarka, Allah ya kuma yi jagora. A wannan zuwa da muka yi, ya kamata mu tuna ma juna cewa da ƙasar da ake kira Najeriya da ƙasar da ake kira Nijar duk mutane ɗaya ne. Turawa su suka raɗa mana waɗannan sunaye, su suka jawo wannan iyaka, ba mu muka ja ta ba. Babban malamin da muke taƙama da shi, ba mu da irinsa a wannan shi Shehu Usman bin Fodiyo, kamar yadda kuka sani, a nan cikin Nijar aka haife shi. Duk da yake an ɗauka, waɗanda ba san tarihi ba sun ɗauka a ƙasar Najeriya aka haife shi, amma wannan yana jaddada mana mu ɗin nan jama'a ɗaya ne, kuma kada mu yarda Turawan yamma su raba mu. Muna ganin ƙoƙarin da shugabanninku suke yi na mu ƙara danƙon zumunci tsakaninmu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan nan mun ji daɗi da iyaye mata suka bazama suka yi wannan yunƙuri domin gabatar da wajibinsu na musulunci. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, saboda me? Saboda zaburar da mata suka yi don gabatar da wannan wajibi na musulunci yana ƙarfafa shi kansa tsari na iyali a ƙasashen musulmi, wanda wannan ba ƙaramin gudunmuwa ba ne ba, saboda tsarin iyali a ƙasashen Turawa yamma ya riga ya ƙare, ya ruguje, babu sauransa kamar yadda kuka fi ni sani. Saboda haka wannan aiki da kuke ba ƙaramin gudunmuwa ba zai bayar. A ƙarshe ina son na ƙara jawo hankalin musulmi da na Najeriya da na Nijar da na sauran ƙasashe a duniya cewa yau da kwai abubuwa da suke nuna muhimmancin musulunci. Babu wani tsari na adalci wanda zai ma duniya shugabanci kamar irin tsarin musulunci. Kuma alhamdulillahi, Allah cikin rahamarsa ga shi nan ana gani a ƙasashen yamman ga musulunci yana haɓaka.
To ya kamata mu da muke da ni'imar musuluncin a nan mu taimaka masu wajen haɗa kawunanmu da ƙarfafa ilimi, domin da ilimin nan shine ake samun ci gaba a duniya. Saboda haka wannan harka da kuke ciki, Allah ya taimaka, Allah ya jagora, Allah ya yassare muku al'amura. Kuma muna tabbatar muku shirye muke mu ba da duk gudunmuwar da kuke buƙata wadda za mu iya domin taimaka muku a wajen gabatar da wannan wajibi da kuka tsaya a kansa. Allah ya mana jagora. Zan ba sauran malamai. To shi kenan, sun riga sun ce abin da aka faɗa ya isa. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. أقول قولي هذا وأستغفر لكم، والسلام alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. AFAQ Educational Foundation. Muna ma Dr. Usman godiya da wannan tsokaci na musamman, kuma muna musu godiya da kasancewa da suka yi tare da mu a wannan babban taro da muke tsarawa da mata da yara. Madame la ministre de la Fonction publique, Madame la ministre de l'Énergie, Monsieur le ministre de la Refondation et de la Promotion des valeurs sociales, une fois encore, merci, merci pour votre présence parmi vous.